Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, cikin watan farko, watan Janairu, kwanan wata 8, shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce ruhun fifiko, ruhun fifiko, inda aka ba mu karatu na daga Daniel Sura 6 aya 1 zuwa 3. Daniel Sura 6 aya 1 zuwa 3. Darius ya ga ya yi kyau ya naɗa mukaddas guda 120 a dukan mulkinsa, sai ya naɗa Daniel da waɗansu mutum biyu su zama shugabannin mukaddasan nan. Su mukaddasan nan kuwa za su riƙa ba shugabanni labarin aikinsu don kada sarki ya yi hasarar kome. Sai Daniel ya shahara fiye da sauran shugabannin da su mukaddasan, domin yana da nagarin ruhu, wato ruhun fifiko a cikinsa. Sarki kuwa ya shirya ya gabatar da shi kan dukan mulki. Bari Ubangiji albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa na har yanzu daga inda aka yi karatu, Daniel Sura 6 aya 3. Daniel Sura 6 aya 3. Wannan fassara ne daga kalmar Turanci. Daniel kuwa ya fi shugabanni da hakimai, domin ruhun fifiko yana cikinsa. Sarki kuwa ya yi tunani a naɗa shi bisa dukan mulkin. Daniel Sura 6 aya 3. Daniel kuwa ya fi shugabannin da hakimai, domin ruhun fifiko yana cikinsa. Sarki kuwa ya yi tunani a naɗa shi bisa dukan mulki. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ruhun fifiko, ruhun fifiko. Akwai alaka tsakanin mulki da kuma fifiko. Wannan shine dalilin da ya sa za mu tattauna ruhun fifiko a yau, domin mulkinmu ba wai kawai ya zama gaskiya ba, amma kuma ya kasance na har abada ne. Wato za mu ga cewa babu yadda za a yi mulki ta tafi daidai idan ba ruhun fifiko na nan yana ba da bishewa ba. Mu tuna kuma wannan mulki da muke maganarta, mulki ce wanda ba wai kawai tana da gaskiya ba, amma mulki ce da za ta dawama, wato za ta kasance har abada. Menene fifiko? Don fahimtar abin da fifiko yake nufi, dole ne mu yaba wa kyau. Duk da haka fifiko ya ɗale kyau. Wato idan an ce abu yana da kyau, wannan matsayi ne wanda yana da kyau a yi amfani da shi. Amma idan ana maganan fifiko, yana nan ya ɗale kyau. Haka kuma idan muka dubi kyau, kyau ita kuma za a ce ya ɗale ba laifi. Akwai abin da za a iya gani a ce wannan abin ba laifi. Akwai kuma abin da za a gani a ce eh to, wannan yana da dama. Don haka za mu ga cewa waɗannan daki-daki ne na yadda za mu iya kwatanta abu, ko yana da kyau ko mara kyau, ko ba laifi ko kuma ba dama ko kuma da dama. A gaskiya ma kyau a wani matsayi ba zai isa ba a wani daban. Wato idan aka dubi kalmar nan da ake kira kyau, ba beauty ba, good kenan. Domin a Hausa kalma guda muna amfani da ita ga kyau kamar irin kyau ta mace, ga kuma kyau kamar abu mai kyau. Akwai abin da ya ɓaci, akwai wanda yana da kyau. Don haka mu fahimta cewa a gaskiya ma kyau wani matsayi ba zai isa ba a wani daban-daban. Me ake nufi a nan? Abin da za a iya ce da shi kaman alal misali gidan talaka, za a dubi gidan a ce gidan yana da kyau. Amma wannan gida idan aka ɗauka aka ba wa mai arziki, mai arziki har yanzu gidan nan da a can wurin talaka gida mai kyau ne, sai ga mai arziki gida zai zamanto ba abu mai kyau ba ne. Duk da haka idan muka yi magana game da fifiko, Tana da wuyar fahimta, wato zai yi wuya a fahimci fifiko. Menene fifiko? A Turance muna ce excellent. Excellent. In aka yi jarabawa mutum ya ci fiye da yadda ya kamata ko 100%, sai a ce masa excellent. A shugabane ana ce da su Your Excellency. Don haka mun ga cewa wannan kalma ce wanda tana da ɗan wuyar fahimta, amma lalle ta ɗale nagarta, ta kuma ɗale kyau. Menene zai faru idan ruhun fifiko ya lulluɓe mutum? Wato duk wanda ya samu ruhun fifikon nan, da farko dai wanda ke da ruhun fifiko ba zai san rashin yiwuwa ba. Wato irin masu ruhun fifiko, ko me ka ce a yi za su ce i, zai yiwu. Ba su da wata kalmar da za ta ce a'a, wannan abin ba zai yiwu ba, a'a. Sa'ad da aka kasa fassara rubutun da ya rubuta hukuncin Belshazzar, uwar sarauniya ta ba da shawara a nemi Daniel. Menene ya sa aka ce a nemi Daniel? Littafi Mai Tsarki a cikin Daniel Sura 5 aya 12, Daniel Sura 5 aya 12. Littafi Mai Tsarki ya ce, da yake an sami ruhun fifiko da ilimi da fahimi da fassarar mafarkai da kuma bayyana sakonne masu wuya da warware shakka a cikin Daniel, wanda sarki ya sa masa suna Belteshazzar, bari a kira shi wannan Daniel domin ya fassara mafalki. Mun ga cewa abin da ya sa uwar sarauniya ta ce a kira Daniel domin ta san shi yana da ruhun fifiko, yana da ilimi, yana da fahimi, yana iya fassara, kuma yana da bayani. Ko da ma saƙon Ubangiji mai wuya ne aka samu, za a ga cewa Daniel yana iya bayyanawa, kuma duk inda akwai shakka Daniel yana iya warware shi. Kaunataccen Ubangiji, Daniel ya iya yin abin da ba zai yiwu ba domin ruhun fifiko yana bisansa. Wato za a ga abu dai, abu ne wanda ba zai yiwu ba ga mutum a sawwake, amma ga Daniel wannan ba damuwa ba ne, zai yi shi kan kai sauke. Ruhun fifiko yana sa mai mallakarta ya ga abin da saura ba su gani ba. Inda ake ganin kasawa, mai fifiko shi yana ganin cin gaba ne. Yusufu shi ma yana da ruhun fifiko, don haka ya ga shekaru 7 na yalwata, wato na abinci. Haka kuma ya ga shekaru 7 da za su biyo baya na yunwa da rashin abinci. Kuma wannan ya gani ne da daɗewa kafin ma lokacin ya yi. Za mu ga wannan cikin Farawa Sura 41 gabaki ɗaya, a karanta. Farawa Sura 41. Mutumin da yake da ruhun fifiko zai fahimci abin da wasu da ke kewaye da shi ba za su fahimta ba, kamar yadda aka samu a cikin rayuwar Daniel. Za mu ga wannan a cikin Daniel Sura 7. Daniel Sura 7, a karanta gabaki ɗaya. Me ake nufi? Idan mutum yana da ruhun fifiko, za ka ga irin wannan mutum ana samun fahimta irin wanda mutum ba zai taɓa tunani ba. Sai ka ga fahimtar ta bambanta. An ba mu misali da Daniel kuma mun gani. An sa Daniel ya fahimci abin da dukkan daula ba ta yi ba domin yana da ruhun fifiko. Wato daular inda Daniel yake sun kasa fahimtar abubuwa da yawa, amma ga Daniel sai dai irin waɗannan abubuwa ya zamanto a sawwake.
Mutum da ke da ruhun fifiko yana yin nasara inda wasu suka kasa. Kaunatattu, kuna bukatar ruhun fifiko don yin nasara a rayuwa. Babu yanda za a yi a ƙware, a zama shararre, a yi nasara cikin rayuwa sai da ruhun fifiko. Kuma cikin Yesu Kiristi ne kaɗai ake samun irin wannan ruhu. Ruhu Mai Tsarki shi ne ruhun fifiko, kuma kasancewarsa a kanmu yana ba mu ikon yin abin a zo a gani. Mu karanta Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8. Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 8, za mu ga cewa da Ruhu Mai Tsarki ya sauko wa almajiran Yesu Kiristi da manzaninsa, za mu ga cewa ya sauko a alamar wuta a bisa kan kowanne, kuma za mu ga yadda a ranan sun yi abubuwan al'ajibai, ko maganar da suke yi ana jin su a harsuna daban-daban. Banda haka, za mu ga wa'azin da Bitrus ya yi. Bitrus wanda ya gudu ya yi musun Yesu, sai ga shi nan ya samu iko har ma ya tsaya a gaban jama'a yana wa'azi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. A ba da rayuwa gaba ɗaya ga Yesu Kiristi domin ya cika ku da ruhun fifiko. Wato duk mai neman ruhun fifiko a karɓi Yesu Kiristi. Ta haka nan ne za a mori samun wannan ruhu na fifiko. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka, amin. Addu'a da aka ba mu a yau tana cewa, Uba, ina roƙonka ka cika ni da ruhunka na fifiko a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Uba, ina roƙonka ka cika ni da ruhunka na fifiko cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Farawa Sura 25 har zuwa 26. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna da sura guda biyu daga Farawa, Farawa Sura 25 da kuma 26. Kaunatattun Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ƙarshen ranar makon nan, wato ranar Asabar. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kiristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya kawo mu ƙarshen bita na Ruhu Mai Tsarki na watan farko a wannan shekara. Bari Ubangiji Allah ya sa wannan sabuwar iska da take busowa na Ruhu Mai Tsarki, mu more wannan iska a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu ji wata fasara. Wassalam.